Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya. Littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda sannu a hankali gida ya rairaye, babu sauran baƙi da gwagwaggo sai su Raliya da Asabe ƙannin Suleiman. Su ne ma ke ta hidima taya Hajiya Suwaiba gyaran gida, yayin da gwaggo ke tare da Alhaji Abdulrashid a falonsa. Ita ɗin ce ke faɗin, tuntuni nake son na tambaye ka, ban samu sukuni ba ne. Na ga har aka yi sha'anin nan aka gama, ban ga motarka ba. Me ya faru da ita? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya ɗan dube ta ya murmushi ya ce, gwaggo kenan. Ta ce akwai magana ko? Ba ka son faɗi kenan. To, ai na gane. Ya ce me kika gane gwaggo? Ta ce ka sayar ka yi hidima da shi ko? Murmushi yake ta yi, ta kaɗa kai tana masa duban tausayi. Me yasa baka shawarce ni ba? ‘Yar motar da ta rage maka take rufa maka asiri, ita ka kama ka sayar da ita? Ya ce ki daina tone-tone gwaggo, mota kam ai ta rufa asiri, tunda ai an fita kunya. Fatanmu kawai Allah ya zaunar da su lafiya. A sanyaye ta ce ai shi kenan, amma ka san cewa ka ƙaro wa kanka aiki ne ko? Sanin kanka ne Suleiman baya aikin komai. Ga karatunsa ga na matarsa, a cire batun ciyarwa, wannan dimin da'iman ne. Ni da ka shawarce ni ai, da na ce ka bar motar nan, shi Suleiman ɗin ya ringa yin kabu-kabu da ita duk lokacin da ba shi da karatu. Ya numfasa ya ce gaskiya ce gwaggo, duk abin da babba ya hango, yaro baya taɓa hango shi ko me ya hau kuwa. Tsakanina da Allah idona ya riga ya rufe ni, ba na ganin komai face in ba Aliya kunya akan kayan lefe. Shi yasa na sayar da motar nan na yi maganin abin da ke damuna. Kar ki damu gwaggo, shi komai na Allah ne, kuma na yi imanin ba zai hana mu yadda za mu yi ba. Abin da nake nema a gare ki kawai shine addu'a. Ta nisa zuciyarta cike da tausayi ta ce, haka ne, Allah ya yi muku albarka. Amma ina horonka da ka nuna wa Suleiman sana'ar hannu, dole ya san yadda zai nemi na kansa. Ya ce kin faɗi gaskiya gwaggo, da yardan Allah zan san abin yi. Sun jima suna tattauna abubuwa masu dama. Shi kuwa ango sharholiyarsa kawai yake yi. Tun lokacin da 'yan rakiyar amarya suka wuce yake ta zarya wajen amaryarsa, zuciyarsa kamar gonar auduga, gani yake yi tamkar mafarki yake yi. Bayan sallar isha'i ne Hajiya Suwaiba ta sallama ɗakin amarya, suka amsa ita da angon. Ta shigo cike da fara'a ta ce, ango kenan, to a taso babanku na buƙatar ganinku. Kanta sunkuye ta amsa da cewa to, shi ma angon hakan ya faɗi. Ta wuce Murja ta ɗauki mayafinta ta rufa, angon nata yana gyara mata, ya rufe mata fuska. Haka kuke yi ko? Kuna ganin hanya kuwa? Ta ɗan dube shi tana murmushi ta wuce, ya biyo bayanta yana ‘yar dariya. Shi ya fara shiga falon, duk suna zazzaune har da ƙannensa. Asabe ta yi azama ta miƙe ta kamo mayafin amarya tana faɗin, Daɗina da ke Gwaggo, kin fiye kishi. Maimakon ki tashi da gudu ki kamo mana amaryarmu, so kike yi ta faɗi ko? Gwaggo ta taɓe baki ta ce, au, ai ban san makauniya ba ce amaryan. Duk suka fara dariya. Haba, sai ka ce wata ke, in ji Gwaggo. Ta ce maganar gaskiya, idan ba makaho ba, wa ake wa jagora? Zancen ki dutse Gwaggo, har da ke mamanmu, in ji Suleiman kenan. Alhaji ya ce ita ma ta ɗana ne. To alhamdulillahi, kowa ya dube mu ya san muna cikin farin ciki, saboda haka mu ƙara yi wa Allah godiya. Daga nan zarcewa ya yi da nasihohi gare su, wato ango da amarya, inda ya fi jawo hankalinsu akan riƙon amanar juna, domin idan amana ta tsaya tsakanin ma'aurata tabbas zaman lafiya zai samu wanzuwa ƙwarai da gaske. Hajiya Suwaiba ma ta yi nata jawabi akan girmama na gaba da biyayyar miji. Sannan Gwaggo ta fi ba da ƙarfi akan Suleiman ya koyi sana'ar hannu don tallafawa kansa kafin a ga makomar karatun nasa. Kowa ya jinjina wa shawarar Gwaggo har da angon kansa, amma shi tunaninsa ba ƙaramar sana'a ba kamar yadda Gwaggon ke tunani. Ko da ta kawo maganan da an bar motar nan ya rinƙa yin kabu-kabu da ita, dariya ya yi cikin ransa ya ce sai dai ya siyar da motar ya buɗe wani ƙaton shago, amma kabu-kabu ai ba ajinsa ba ne. Suleiman kenan. Bayan kowa ya gama tofa albarkacin bakinsa ne, Suleiman ya godiya kuma ya yi alkawarin kula da matarsa don ba maras ɗansa kunya. Sun jima nan suna hira sannan suka koma ɗakunansu. Kowa ma makwancinsa ya nufa don hutawa. Suleiman ya baje wa amaryarsa kaji da yogurt masu sanyi. Ya yi ta rarrashinta da kalaman ƙauna har ta ɗan ci kaɗan, ya ba ta yogurt ta kora ta sha ruwa. Komai cikin kunya take yin sa, kamar ta shige cikin ƙasa saboda kunya. Shi kuwa ɗan gogon kunyar ma ƙara burge shi take yi, ta ƙara masa shauƙin sonta. Ya kuma nuna mata tsantsan yadda yake ji cikin ransa, bai iya ɓoye mata komai, har ita kanta ta fara jin tsoron kar angon nata fa ya samu taɓuwa. Amma sai ta ga ba haka ba ne. Da asuba suka tashi suka yi sallah. Bayan nan Murja ta ja gefe tana ta kallon angon nata yana ba ta mamaki, zuciyarta na ƙara son angon nata. Bayan hada-hadar karin kumallon safiya ne, misalin ƙarfe 10 su Gwaggo suka yi niyya. Nan ma Alhaji bai gaza ba, domin mota ya ɗauko musu har gida ta kwashe su, kuma har ƙofar gidan ma za ta ajiye su. Cikin yardan Allah sun sauka lafiya. Suraliya sai da suka tsaya suka gyara wa Gwaggo gida, suka wanke mata kayayyakin da suka yi ƙura tare da sauya mata ruwan randanta da ke cikin gidan kaf, sannan suka wuce gidan innarsu tana ta sanya musu albarka. Nan take suka buɗe mata faifayin biki, ta zabga tagumi, idanuwanta tab da ƙwalla, jin cewa ashe har mota Alhaji Abdulrashid ya sayar saboda hidimar bikin. Ta numfasa ta ce, me zan ce wa yayana a duniya? Kai, Allah na gode maka da ka ba mu ɗan uwa mai ƙaunar mu. Bata iya jurewa ba, hawayenta shar-shar suka zubo bisa kuncinta tana faɗin, Allah ka yi masa sakayya da alkhairi. Su kansu Suraliya jikinsu ya mutu ƙwarai da gaske. A raunana suka amsa da cewa amin inna. Ta goge ƙwallar ta ce, ku je akwai abinci ku zuba har da gwaggwama, sai in je in kai mata. Idan na dawo kowace ku sai ta kama hanyar gidan mijinta. Suka amsa da cewa to. Asabe ta kawo abincin Gwaggo cikin langa. Inna Mairo ta yafa gyale ta ɗauka ta wuce gidan. Har bacci ya fara ɗibarta ta tsinkayi sallamar Inna Mero. Ta amsa tana tashi zaune, lale da 'yan biki. Tana murmushi ta ce, mai race, ni ce Gwaggo. Ta ƙara shigowa cikin ɗakin su Gwaggo amare. Ta yi murmushi ta ce, na bar mata amarcin ai, ni na ci girma. Inna ta ce ya kamata, to an dawo lafiya, ya taro, ya aka baro su kuma? Ta amsa duk suna lafiya. Ta ce Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ya bar mana zumuncinmu, amin. Ta tura mata kwanan gabanta, ga abinci nan Gwaggo, dambu ne. Ta ce dambu shaƙi mai haɗama. Ta buɗe kwanan ta sa hannu da bismillah ta fara ci. Ai kuwa ya ji gyaɗa sosai. Tana murmushi tana ɗebo mata ruwa ta ajiye a gabanta.
Bayan 'yan daƙiƙai Inna ta ce, "Yaya ya yi ƙoƙari Goggo, Allah ya bar mana shi." Ta ce amin, ta ƙara gyara zama ta sake faɗin, "Ashe har motarsa ya sayar Goggo?" Ta dube ta da kyau ta ce, "Ke dai bari, ni ma ban sani ba wallahi. Ashe tun lokacin haɗa lefen nan aka yi haka, ni kam da ya shawarce ni, da bai sayar ba, da ya bar wa Suleiman ɗin ya nemi kuɗi da ita." Ta ce wallahi kuwa yanzu shi ga mata, ga babu sana'a, nauyi dai ya ƙara yawa ga yaya kenan, sai dai mu yi ta yi masa addu'a, Allah ya dafa masa. Gwaggo ta ce iyakarta kenan, Allah ya yi albarka. Alhaji Abdulrashid ya dawo falonsa cike da farin ciki, ya zauna gaban kuɗi. Ya sa hannu ya ɗauka ya jujjuya su ya ce a ransa, alhamdulillahi kuɗin tafiya sun samu. Yana shiga gida ya labarta wa Hajiya Suwaiba cewa ya samu kuɗin tafiya, saboda haka ya yi niyya idan Allah ya kai mu gobe zai tafi. Ta yi masa fatan alkhairi da addu'ar Allah shi kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Washe gari ya yi shiri tsaf, yayin da shi kuma Suleiman ya gama shirin tafiya makaranta. Ya shigo falon tare da sallama ya gaishe su, ya shafa ƙiya ya ce, "Baba yau fa ta kulle." Ya dube shi yana murmushi, "Tab, ai kuwa kai kaɗai ta kulle mawa, ni aljihuna tab yake." Suna dariya ya ce, "Don Allah a yago min na mota babana." Ya zura hannu a aljihu ya fiddo bandir ɗin kuɗi. Suleiman ya ware ido ya ce, "Lalle baba cikin kuɗi kake." Ya ce, "Ni ma jiya na same su, albarkacin kuma aurenka ne. Tsohon sakatare na ya aiko min da gudunmawarsu. Dama ina tunanin idan Allah ya dawo da ni lafiya ne, ɗan abin da ya rage a hannuna zan baka, ko 'yar tireda ce ka fara juya kuɗin. Kana samun taro da sisi ko kuwa?" Ya yi wata bazawarar murmushi ya ce, "Tireda fa baba ka ce?" Baba kenan, ina laifinka ce a haɗa min ɗan kiyos madaidaici a cika shi da kayan masarufi, ai za a samu riba sosai. Dukkaninsu bakinsu buɗe suna kallon sa, kafin Hajiya Suwaiba ta riga magana da cewa, "Me ya kawo dogon buri Suleiman?" Alhaji ya amsa da cewa, "Ni ma dai shi na gani, kana nufin ba za ka iya zama gaban tebur ba sai cikin shago kenan ko?" Ya mirgina kai ya ce, "Ba haka nake nufi ba baba, wai na ga in za ka roƙi Allah ne aka ce wai ka roƙe sa da babban masaki, idan kana da babban masakin ko?" Hajiya Suwaiba ta tambaya. Kana ta nuna shi da yatsa ta ce, "Suleiman, Suleiman, kar ka ɗauki wani kaya ka ɗora wa kanka wanda nauyinsa zai dame ka har ya yi maka illa. Ai sannu ba ta hana zuwa, kuma guntun gatarinka ai ya fi sari ka bani. Ka gane Hausa ta?" Fuska a yamutse ya ce, "Ni fa ba wani abu na ce ba mamanmu." Alhaji ya cafe da cewa, "To mun ji, tunda baka so a gaya maka kuskuren ka ko sai ka tashi ka tafi makaranta. Ungo wannan, na san za su kwana maka biyu idan har ka lallaɓa, amshi nan." Ya sa hannu ya karɓa, fuskarsa babu walwala ya ce, "Na gode baba, amma ku yi haƙuri idan magana ta ta ɓata muku rai, sai ka dawo ka gaida mana da abban da kyau." A sanye Alhajin ya amsa da cewa zai ji. Suleiman ya miƙe ya fice. Hajiya Suwaiba ta ce, "Yaro dai yaro ne, in ban da abin Suleiman, da rarrafe kowa ya tafiya ai." Ya ce, "Ƙyale shi kawai, na gane Suleiman akwai sauransa, raina sana'a ne da shi." Ya ɗan kaɗa kai ya ce, "Matsalar yaranmu kenan, da zaran sun fara jami'a sai girman kai ya hau musu, su rinka ganin sun fi ƙarfin ƙananan sana'o'i, alhalin abin ba haka yake ba." Ta ce, "Idan shi baya so sai a siyo wa matarsa ita ta rinka yi a cikin gida, ko kuwa ya ka gani Alhaji?" Ya ce, "Hakan ne, babu shakka yarinta na damun Suleiman, amma kin san wani abu ne, zan siyo kayan tiredan kuma dole zai zauna." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "To Allah ya ba da sa'a." Ya ce amin. Ta miƙe ta kawo masa abin karinsa, Imam ya zo suka ci tare. Ba su ƙare ba Suleiman ya sake shigowa ya masa sallama ya wuce makaranta. Bayan sun kammala cin abincin ne ya sanya babbar rigarsa, ya ɗora hula ya zura takalminsa, yayin da shi ma Imam yake tsaf cikin kayan makarantarsa, don haka tare suka fice daga falon. Alhajin ya dubi Imam ya ce, "Shiga ka kira min antinka kaji?" Ya ruga ya kira ta suka fito a tare. Ta tsuguna ta gaishe shi, ya amsa cike da fara'a ya ce, "Zan wuce kanki insha Allahu, me za a cewa mutan gida?"
Fuskarta kamar gonar auduga ta ce, "Ina gaida su dukkaninsu, a cewa Abba yaya jikinsa?" Ya ce za su ji insha Allahu, ina fatan dai ba kya buƙatar komai ko? Ta kaɗa kai ta ce, "Babu komai baba, a dawo lafiya, Allah ya tsare hanya." Ya amsa da cewa amin. Daga nan ya wuce riƙe da hannun Imam. Hajiya Suwaiba na biye da su tana fatan alkhairi har suka fice ta juyo gida, shi kuwa makaranta ya ajiye Imam sannan ya nufi inda zai samu mota. Ya isa Kankiya ƙarfe 1:15, sai da ya shiga wani masallaci ya yi sallan azahar ya fito ya wuce ƙasan wata ƙatuwar bishiya. Jama'a ne birjik, Fulani na ta damun fura. Kusan wajen hada-hadar fura da nono kawai ake yi. Alhajin ya musu sallama suka amsa. Sannan ya yi magana da masu furar ya ce a damo masa fura. Ya nemi guri ya zauna ya jira kafin wani lokaci aka damo masa furar gero gangariya da lafiyayyiyar nono ya sha. Ya ɗora da ruwa ya yi hamdala kafin ya shiga cikin gari. Ya ƙarasa gidan abokin nasa da ƙafa. Ya yi sallama ƙofar sasan har sau uku kamar dirar mikiya ya ga Hajiya Aliya a gabansa, fuskarta ba yabo babu fallasa. Ta ƙi amsa masa sallaman sai da gabansa ya mungun faɗuwa har ya kai ga ya zura mata ido. "Sannu da zuwa, shigo mana." Mamaki cike da fuskarsa ya shigo cikin gidan, ta wuce yana biye da ita. Tun yana zancen zuci har ya fito fili. "Hajiya Aliya, ikon Allah." Ta waigo ta dube shi, "Kana mamaki ko?" Ya ce, "Ba dole ba." Ta ɗan kaɗa kai ta ce, "Ai komai na iya sauyawa Alhaji Abdulrashid, musamman idan mutum ya yi dogon tunani ya gano kuskurensa. Kar in ja ka da tsawo, kar in ja ka da tsawo, shigo ka zauna, don maganar ba ta tsayuwa ba ce." Ya numfasa yana yi wa Allah godiya cikin ransa. Hanyar ɗakin ta ta nufa tana faɗin, "Bismillah, mutumin naka ya dawo nan ne tun ranar da na yi mubaya'a, ya ce haka ake so." Ya shiga ɗauke da sallama ba tare da ya ji komai cikin ransa ba. Nan da nan ta baza masa tabarma, sai a lokacin tsarguwa ta fara kama shi. "Zauna Alhaji." Bai zauna ba ya ce, "Ina Alhajin yake?" Ta sanyaya murya ta ce, "Tsakanina da Allah, baban Mansur na ɗakin sai yana barci, amma so nake mu yi magana ta fahimta ni da kai akan abubuwan da ke faruwa." Ya dube ta tsakar ido ya ce da ita, "Dama kina jiran zuwa na ne? Ban yarda da ke ba Hajiya Aliya, sai dai ina so ki sani Allah ba zai bari ki cimma burinki a kaina ba. Ai mu ba yara ba ne, balle a ce za mu yaudari zukatanmu." Yana ƙoƙarin ficewa ta yi azama ta tare shi. "Allah fa na ambato maka, me yasa ba za ka yarda da ni ba?" Ya ce, "Idan har da gaske kike ambaton Allah cikin zuciyarki ɗaya, to mu je wajen mijinki mu yi maganar a gabansa. Ban hanya in wuce." Idanuwanta suka juye don ta tabbatar ya gano ta. Me ya kamata ta yi ne? "Malama, ki bani guri in wuce na gaya miki," ya faɗa cikin tashin hankali mai tsanani don ya tabbatar ya faɗa komar Hajiya Aliya. Allah ne kaɗai zai iya fidda shi. Da ya ga ta yi tsaye ita ma tana tunanin mafitarta, sai ya kwantar da murya ya ce, "Ki ji tsoron Allah Hajiya Aliya, ki sani sharrin da kike ƙoƙarin ƙulla min ba shi ne mafitarki ba. Illa ya tara miki ladar zunubin da ba za ki iya saukewa ba a gaban Ubangiji. Na yarda, na amincewa kaina, na riga na faɗa tarkonki tun daga ni cikin ɗakinki, amma ina roƙonki don girman Allah ki kuɓutar da ni, ni kuma na yi miki alƙawarin ba za ki sake gani na cikin gidanki ba." Ta yi ɗan murmushi ta ce, "Me yasa ka yi saurin karaya haka? Ina ce kai namijin duniya ne wanda baya gezau ga duk wata barazana a rayuwarsa, amma ka bani kunya wallahi. Magana kawai na ce za mu yi, duk da ka ruɗe kana 'yar murya, a zatonka wasa nake yi ko? Kana ganin kamar ba zan iya aikata maka komai ba ne ko? Wallahi ka yi kuskure, yadda na tsane ka zan iya yin tsirara in maka ihun kwarto da rana tsaka." Ya rintse ido ya fara faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Farin cikin abin da take aikatawa ya sa take ɗaga murya ba tare da ta sani ba. Take ce da dariyar mugunta, kana ta nuna shi da hannu. "Sa'ar ka ɗaya har yanzu ban ji motsin wani mai shigowa ba, da wallahi tallahi babu abin da zai hana ni aiwatar da abin da ne ƙuduri cikin raina tun da na jiyo sallamarka.
Wannan dabarar ta zo min cikin rai, wanda nake ganin ita ce dama ta ta ƙarshe. Kaga kuwa babu tabbacin zan iya bari ta kubce mini, sai dai in ban ji motsin wani ba. Ya sauke numfashi, har yanzu neman tsari yake yi wajen Allah, shi yasa wasu maganganun nata ma bai ji su da kyau ba. Suka yi cirko-cirko tsawon daƙiƙai 5 kafin ya ce da ita, "Ki ƙyale ni na wuce, Hajiya Aliya, da sunan Allah nake roƙonki, ba don na isa ba." Ta ce, "Yaro bai san wuta ba ai sai ya dafa. Ina fatan wannan zai zama gargaɗi na ƙarshe a gare ka. Kawai ban son ganin ka, ba na buƙatar ka ƙara kusa da mijina, ka ƙyale mu mu sarara, wataƙila mu manta da fuskar ka mai tsananin muni a zukatanmu idan kunne ya ji." Ta wuce uwar ɗakinta ta bar shi jiki babu laka. Sai dai da saurinsa ya fice ya bar gidan ba tare da ya nemi ganin abokin nasa ba, zuciyarsa cike da godiya ga Allah da ya kuɓutar da shi daga kaidin Hajiya Aliya. Kai tsaye tashar mota ya nufa, ya yi sa'ar motar da ke lodin Funtuwa, mutane biyu kacal ake nema, kuma cikin ikon Allah su biyun suka iso a lokaci guda, don haka babu ɓata lokaci mota ta tashi. Alhaji Abdulrashid zaune yake cikin tashin hankali da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Musamman idan ya tuna kalamar Aliya, "Wallahi yadda na tsane ka zan iya yin tsirara in maka ihun kwarto da rana tsaka." Wannan abin yana ta mishi yawo a dodon kunnen shi, yakan ji kamar ransa zai fita saboda ɓacin rai. Ita kuwa Hajiya Aliya, bayan ta gama nishaɗinta da farin cikin da take ganin ta jima da mance irinsa, tashi ta yi ta nufi ɗakin Alhaji Bara'u don leƙo shi kamar yadda ta saba. Ido biyu ta hango shi ga wasu hawaye na kwarara bisa kuncinsa har suna sauka bisa matashin kansa. Ta ƙariso da sauri ta zauna a gabansa. "Baban Mansur, ashe ka tashi, yaya jikin ne, ya motsa maka ne?" Ya dube ta da kyau tsawon lokaci tamkar ba zai ce mata komai ba, kafin ya ce, "Aliya, ki ji tsoron Allah, ki daina biye wa abin da zuciyarki ta zo miki da shi." Ta ce, "Me na yi kuma, baban Mansur?" Ya ce, "Ni dai na gaya miki, watan jin kunyarki ya kusan tsayawa, kuma za ki yi tagumi, idanuwanki za su zub da hawaye marasa adadi." Ta muskuta fuska cunkushe ta ce, "Ban san mene maka ba, baban Mansur, ya kamata ka gaya min laifina kafin ka gaya min duk kalaman da kake son faɗi min." Ya ce, "Duk na ji kalaman da ke fitowa daga bakin ki ɗazun, kuma na tabbatar ba da kowa kike ba face amini na Alhaji Abdulrashid. Maganganunki sun bani kunya, Aliya, kuma sun dasa min wani sabon ciwo a cikin zuciyata wanda nake jin jikina a yau zan bar gidan duniyar nan ne. A ce kamar ki Aliya, da girmanki da komai kike cewa za ki iya yin tsirara, tsirara fa kika ce." Ya kaɗa kai, hawaye suka kwararo masa, wani irin ɗaci ya mamaye bakinsa. "Ban taɓa zaton rashin kunyarki har ta kai haka ba, Aliya, kin ci mutuncin aure, kin zub da ƙimarki, da wani bayani za ki je gaban Ubangijinki?" To masu sauraron mu, sai in ce ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wainar da za a ci gaba da toyawa cikin wannan littafi. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihat Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Garba Aliyu Haɗeja. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.